Imamun Nawawi rahmatullahi alai cikin littafi na Al-Majmu', volume na 3, namba na 390, yana bayyana cewa mustahabbi ne, abu mai kyau ne mace ta riƙa bayyana sallah a wurin da mazaje ke bayyana sallah. Rakawo'i biyu na farkon magariba, biyu na farkon isha, da kuma sallan asuba rakawo'i biyu, da kuma nafilfili na dare. Sheikh Salih Fauzanul Fauzan rahmatullahi hafizahullahu ta'ala yana cewa mustahabbi ne mace ta bayyana karatu a wurin da maza suke bayyanawa. Kuma wannan ita ce fahimtar jumhur na malamai, saboda hadithin "Sallu kama ra'aytumuni usalli", hadithi na sahabi Malik bin al-Huwairith, hadisin da yana Bukhari, hadisi na 631. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ce, "Ku yi sallah kamar yadda kuka gani nake yin sallah." A wannan hadisi kaga bai ce maza kadai ko mata kadai ba, sai ce dukkan mabiyansa su yi sallah yadda yake yi. To a ka'ida idan magana ta zo daga gare shi, in bai ce maza kadai ba, to baka da ikon keɓe mata a ciki, sai an samu nassin da ya keɓance su. To a magana mafi inganci ba a samu nassi da ya keɓance su ba, sai aka ce za ta bayyana. Amma idan inda take karatun akwai maza da kusa da wurin, kuma mazan na akwai wanda ba muharramanta ba, in ta yi a bayyane, maybe tana da zaƙin sauti, wasu za su samu fitinuwa saboda buƙatuwa na mace. A nan malamai suka ce sai ta bayyana iya abin da kunnanta zai ji. In ma wannan akwai matsala, to sai ta riƙa motsi da bakinta kamar tana jiyarwa. Ala ayyi halin, iya da kyau mace ta bayyana karatun sallah yadda maza suke bayyanawa, don wannan hadithi na Malik bin al-Huwairith na "Sallu kama ra'aytumuni usalli", hadisin Bukhari na 631, ya hau kan dukkan maza da kan mata gaba ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam.